الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Laraba, a yau 18 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama 1442, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2020. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alwabilus Sayyib wa Rafi'ul Kalim Tayyib, wallafar shehin malamin nan al-Imam al-Allama Shamsuddin Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 156 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, akwai ɗaya daga cikin lakcarorinmu a nan ABU, an yi garkuwa da matarsa da ɗansa. Saboda haka mu sa su a addu'a, Allah subhanahu wata'ala ya kuɓutar da su, Ubangiji ya cece su, Ubangiji ya dawo da su ga 'yan uwansu lafiya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare su da kariyarsa, ya tsare su da tsaransa. Allah subhanahu wata'ala ya yi mana maganin waɗannan fitintunu, Allah ya iya mana abin da ya fi ƙarfinmu. الفصل 58 في الفأل والطيرة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا عدوى ولا طيرة، وأصدقها الفأل. قيل: وما الفأل؟ قال: الكلمة الحسنة يسمعها الرجل. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يعجبه الفأل، كما كان في سفر الهجرة، فلقيهم رجل فقال: ما اسمك؟ قال: بريدة. قال: برد أمرنا. وقال صلى الله عليه وسلم: رأيت في منامي كأني في دار عقبة بن رافع، وأوتينا من رطب بن طاب، فأولتها الرفعة لنا في الدنيا والعاقبة لنا في الآخرة، وأن ديننا قد طاب. وأما الطيرة فقال معاوية بن الحكم: قلت: يا رسول الله، منا رجال يتطيرون. قال: ذلك شيء تجدونه في صدوركم فلا يصدنكم. وهذه الأحاديث في الصحاح. وعن عقبة بن عامر قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الطيرة فقال: أصدقها الفأل، ولا ترد مسلما، وإذا رأيتم من الطيرة شيئا تكرهونه فقولوا: اللهم لا يأتي بالحسنات إلا أنت، ولا يذهب بالسيئات إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله. مالا يتي الفصل 58، وتفصلي نهم سنة تكوس في الفأل والطيرة، wanda yake magana akan kyakkyawan fata da kuma camfi. قال النبي صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي: لا عدوى ولا طيرة. Babu wato ɗaukan cuta daga mai ita, sannan kuma babu camfi. Wa asdaquha al-fa'l, wa asdaquha al-fa'l, mafi gaskatar ta shine kyakkyawan fata. Qila wa mal fa'al, aka ce da shi menene kyakkyawan fata? Qala al-kalimatu al-hasanatu yasma'uha ar-rajul, magana daddada ko kyakkyawa da mutum zai ji. Wa kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yu'jibuhu al-fa'l, annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Ya kasance kyakkyawan fata yana ba shi sha'awa, kama kana fi safarin hijira, kamar yadda ya kasance a tafiyarsa ta hijira zuwa Madina. Falaqiyahum rajulun, sai wani mutum ya haɗu da su. Faƙala, sai manzo ya ce da shi: masmuk, mai sunanka? Ƙala Buraida, ya ce sunana Buraida. Ƙala barada amruna, sai ya ce al'amarinmu ya zo da sanyi ko ya sanyaya. Wa ƙala sallallahu alaihi wasallam, haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: ra'aitu fi manami ka anni fi ɗari Uqbata ibn Rafi'in, na ganni a bacci na kamar gani a cikin gidan Uqbata ibn Amir. Wa utina min rutab ibn Tab, sai aka zo mana da dabinan ibn Tab. Fa awwaltuha ar-rif'ata lana fi dunya, sai na fassara wannan mafarkin a matsayin ɗaukaka gare mu a duniya, wal aqibata lana fil akhirah, da kuma kyakkyawan ƙarshe gare mu a lahira. Wa anna dinana qattab, kuma addinin mu yayi kyau. Wa amma at-tiyaratu, amma canfi, faqala Muawiyah ibn al-Hakam, Muawiyah ibn al-Hakam ya ce: qultu ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, minna rijalun yatatayyarun, a cikinmu akwai wasu mazaje da suke canfi. Qala, sai ya ce: zaka shay'un tajidunahu fi sudurikum, wannan wani abu ne da kuke ji a cikin zukatanku. Fala yasuddannakum, kada ya hana ku buƙatarku. Wa hadhihi al-ahadithu fi sihah, waɗannan hadisai suna cikin littafan nan ingantattu. Wa an Uqba ibn Amir qala, an karɓo daga Uqba ɗan Amir yace: su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama an at-tiyara, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama game da camfi. Qala, sai yace: asdaquha al-fa'lu, mafi gaskatarta ko mafi gaskatarsa shine kyakkyawan fata. Wala taruddu musliman, kada ta hana musulmi abinda yayi niyyar aikatawa. Wa idza ra'aytum min at-tiyarati shay'an takrahuna, idan kuka ga wani abu na camfi wanda ba kwa so, faqulu, sai ku ce: Allahumma, ya Allah Ubangiji, la ya'ti bil hasanati illa ant, babu mai kawo kyawawan abubuwa sai kai. Wala yadhhabu bis sayyi'ati illa ant, babu mai tafiyar da munanan abubuwa sai kai. Wala haula wala quwwata illa billah, babu dabara babu ƙarfi sai tare da Allah. A wannan fasli, kamar yadda yace, zai yi magana akan alfa'lu da at-tiyara. Alfa'lu shine mutum yayi kyakkyawan zato, yayi kyakkyawan fata saboda wani abu da ya gitto masa wanda bai neme shi da kankaran kansa ba, ba shi ya wato ya nemi abin ba, abin kawai ya faɗo masa, wannan abin ya sa shi ya kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wataala. At-tiyara, camfi, wanda al'ada ce ta Larabawa, suna yin camfi da tsuntsaye, kuma ba Laraba kaɗai ba, kusan al'ummomi da dama da suka gabata sun kasance suna yin camfi. Amma camfin da suke yi, sukan yi camfi da tsuntsaye, banda tsuntsaye sukan yi camfi da wasu abubuwa. To amma kasancewar yin camfin su da tsuntsaye ya fi yawa, sukan yi da tsuntsaye, sukan yi da dabbobi, har ma da mutane. Sukan yi camfi da tsuntsaye yayin da mutum ya zo tafiya, idan ya ga tsuntsaye sun tashi sun yi dama da shi, to sai ce tafiyar tashi akwai nasara, akwai sa'a, sai ya sa gaba ya yi ta. Idan kuma ya ga sun yi hagu da shi, to sai ce wannan tafiya babu nasara a cikinta, akwai tsautsayi, sai fasa. Ko kuma shi da kansa ya je inda tsuntsayen suke ya tashe su, ya ga ina za su nufa. In sun yi dama da shi, sai ya ce wannan tafiya akwai sa'a. Idan sun yi hagu da shi, sai ce to tafiyar babu sa'a, tana tattare da matsaloli, sai ya fasa. To shi yasa sai ake danganta abin da at-tayr, ake cewa at-tiyara ko at-tatayyur. Sukan yi da dabbobi, sukan yi da bariyi. Idan mutum ya tashi tafiya sai ya shiga daji, idan ya ga bareyi sun yo inda yake sannan sun juya sun gudu, to sai ci tafiyar babu nasara, sai ya fasa.
Sukan yi da mutane, ko idan ya fita ya zanto farkon mutumin da ya gani wani wanda yake da larura a tare da shi, ya haɗu da wani gurgu ko wani kuturu ko wani abin da makaho ko mai ido ɗaya wanda da yake da wata larura a halittarsa, to da ya fara arba da shi sai ce tafiyarsa babu sa'a, tunda ya fara ganin wani mutum da yake da larura, da haka shi ma akwai yiwuwar akwai larura a cikin tafiyarsa, sai ya fasa. To duk wannan hanyoyi ne na camfi, kuma kowace al'umma tana da wasu hanyoyi daban-daban wanda take camfi da su, amma duk camfi sunan shi camfi. Yayin da mutum zai danganta wani abu na nasara ko na sa'a da wani abu da yake gani, wani sababi da yake gani, maimakon ya danganta abin ga Allah subhanahu wata'ala, to wannan shi ake cewa camfi. Ko da menene ko zai yi, akwai wanda suke yi da Alƙur'ani ma, sai ya fara buɗe Alƙur'ani, in ya ga ayar 'yan aljanna ce, to shikenan, sai in kuma ya fara cin karo da ayar 'yan wuta, to sai ce to tafiyar ba za ta yi kyau. To abubuwa irin wannan suna nan da yawa wanda dukkaninsu suna shiga ƙarƙashin wannan camfi. Alfa'al, kyakkyawan fata, shine wato mutum ba tare da ya sanya wa ransa ba, ya fito sai ya ji ana faɗar wasu maganganu masu daɗi, sai wannan su ƙara sa masa kyakkyawan tsammani ga Ubangijinsa, cewa yana fatan ya samu nasara daga Allah subhanahu wata'ala, kuma wannan abu da zai ji ba shi ne zai sa shi ya yi abin ba, kuma ba zai sa shi ya fasa ba, illa iyaka dai kawai ya ƙara masa ƙarfin gwiwa ne akan abin da zai yi. To wannan shine ake cewa alfa'al. Suna misali da sunaye kamar yadda za mu gani a cikin hadisan da za mu karanta. Ya ji ana kiran wani suna, sunan kuma yana da ɗauke da wata ma'ana mai kyau mai daɗi, to wannan sai ƙara masa ƙarfin gwiwa akan abin da zai yi, ba tare da ya fasa abin da zai yi ba don ya ji wani abu akasin wannan. Wannan shine bambance-bambancen da suke faɗa dangane da alfa'al. Shi dhanni mummunan zato ne, shi kuma alfa'al husnul dhanni, husnul dhanni billah, mutum ya kyautata zatansa ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine alfa'al, kamar yadda za mu gagga a misalai daga cikin hadisan da za su zo nan gaba. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya gaya mana cewa wannan camfi wani abu ne wanda aka same shi a cikin al'ummun da suka gabata. Al'ummu da Allah subhanahu wata'ala ya a bayan ƙasa da yawa sun riƙa yin camfi, musamman yayin da suka ga wani sabon abu ya bayyana cikinsu, sannan sai suka riƙa ganin kuma wani abin da ba shi kenan ba, to sai su camfa wannan abu sabo, su ce a dalilin zuwansa ne abin yake samun su. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake ba mu labarin mutanen Annabi Musa alaihi salam, cewa fa idza ja'atuhum alhasanatu qalu lana hadhihi wa in tusibhum sayyi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'ahu ala inna ma ta'iruhum 'inda Allah walakinna aktharahum la ya'lamun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa idan wani kyakkyawan abu ya same su sai su ce daman wannan namu ne. Idza ja'atuhum alhasana, idan wani abu da dada ya same su, qalu lana hadhihi, ce daman wannan namu ne. Wa in tusibhum sayyi'atun, idan wani mummunan abu kuma ya same su, yattayyaru bi Musa wa man ma'a, sai su canfa Musa da wanda ke tare da shi, sai ai bayyanar Annabi Musa a cikin su da waɗanda suka yi imani da shi ɗin shi ya jawo duk waɗannan abubuwa suke samun su. Idan fari aka yi sai su ce ai bayyanar wannan mutum a cikin mu gashi yanzu bari muna ta samun fari. Idan wasu musibu ne suke same su to za su canfe Annabi Musa alaihi salam da wanda ke tare da shi. Allah subhanahu wataala ya ce ala inna ma ta'iruhum inda Allah, ku saurara, mummunan abin su, mummunan abin da yake samun su daga Allah ne, daga Allah subhanahu wataala, duk abin da zai same su daga Allah ne. Walakin aktharuhum la ya'lamun, sai dai yawancin su ba su da sanin haka. Haka nan mutanen Annabi Salih shi ma haka suka riƙa camfe shi yayin da ya zo cikinsu ya fara yi musu wa'azin su bar abin da suke yi bautawa ba Allah ba, su bautawa Allah shi kaɗai.
Qalu tayyarna bika wa biman ma'ak, suka ce mun canfe ka kai da waɗanda suke tare da kai. Qala ta'irukum inda Allah bal antum qaumun tuftanun. Yace camfin ku na ga Allah, wato wannan abin da kuke camfawa wani abu ne daga Allah, ku dai mutane ne da ake jarrabar ku, kuna fadawa cikin jarrabar Allah ne subhanahu wata'ala. Hakanan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin waɗannan manzanni guda uku da Allah subhanahu wata'ala ya aika zuwa ga wata alƙarya, ce alƙarya Antakiya. Mutanen garin suka camfe su, inna tatayyarna bikum la illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna azabun alim. Suka ce mun camfe ku idan ba mun camfe ku idan ba ku daina ba wannan abin da kuke yi na mana wa'azi, lanarjumannakum, tabbas haƙiƙa sai mun jefe ku, wala yamassannakum minna azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta same ku daga gare mu. Qalu ta'irukum ma'akum a in zukirtum bal antum qaumun musrifun. Suka ce a camfin kuna tare da ku, wato a camfin ku ya kare akan ku. A in zukirtum, dan kawai an muku wa'azi sai ku camfe mu, bal antum qaumun musrifun, ku dai mutane ne masu yawan barna. To haka waɗannan ayoyi duk suke gaya mana, wato batun camfi wani abu ne da ya kasance a cikin al'ummun da suka gabata. Sukan camfe mutanensu yayin da suka ga sun zo da wasu sabon abu, sannan su kuma suka riƙa shiga cikin wasu masifu iri-iri sai su camfe waɗannan annabawa. A nan ya kawo mana hadisai na manzo sallallahu alaihi wa sallama waɗanda annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tsawatar akan camfi. قال النبي صلى الله عليه وسلم لا عدوى. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce babu ɗaukan cuta. Al'adwa shine mutum ya riƙa dangana ɗaukan cuta da kusantar mai cutar kaɗai. Wato ce abinda zai sa ka ɗauki cutar shine kusantar ka da mai ɗauke da wannan cutar, ya danganta tasirin ɗaukan cutar da shi wannan mutum, kusantarsa. Wannan shine adwa. A wajen musulmi kowane abu da zai faru aikin Allah ne subhanahu wata'ala, mai kyau ko mara kyau, aikin Allah ne subhanahu wata'ala. Allah yakan sanya asbab, abubuwa su zanto akwai sabubban da suke sa su faru, amma wanda yake haifar, wanda yake aiwatar da waɗannan sabubba shine Allah. To abinda ba a so shine mutum ya ƙudurce cewa abin ya faru ne saboda wannan, ya cire wato ƙudurar Allah subhanahu wata'ala da ƙaddararsa daga ciki. Wannan shine musulunci ya hana. A lokacin jahiliya a su Larabawa sun ɗauki batun aduwa, wato ɗaukan cuta daga mai ita, wani abu ne wanda ba shi da dangantaka da Allah subhanahu wata'ala. Wato idan dai har aka ga wani yana da cuta, to a gurin wani ya ɗauka. Shi ko musulunci da ya zo sai ke yaƙar wannan ƙudurin cewa babu maganar cewa dangantakar ɗaukan cuta da kusanci da mai cutar. Na'am, Allah yana sanya sababi a irin nan, amma kuma shi ne mai aikin. Akan iya samun cuɗanya ɗin kuma ba a samu ɗaukar cutar ba. A wani hadisi na Abu Huraira ne ya zo a hadisin Abu Huraira, sahabbai da yawa sun rawaito hadisin la adwa. Ciki akwai hadisin Anas ibn Malik, akwai Jabir ibn Abdullah, akwai As-Sa'ib ibn Zaid da sauransu. Annabi na ce la adwa wala tiyara. Hadisin Abu Huraira, la adwa wala tiyara wa firra min al-majzum firaraka min al-asad. La adwa wala tiyara, babu batun ɗaukan cuta ko kuma camfi. Ta ruwayar wala safar, babu kuma camfi da watan safar ko kuma nasi'a da ake yi a watan safar. Fa firra min al-majzum, ka guje wa mai kuturta, mai ɗauke da cutar kuturta, firaraka min al-asad, yadda kake guje wa zaki. To malamai suka ce a hadisin, farkon hadisin da ƙarshen hadisin shi zai baka ma'anar da ake so a fitar daga wannan hani. Hanin ba yana nufin cewa ka cakuɗa da mai cuta ba, ka ce ai ba zai maka illa ba. Yana nufin idan da wani abu ya faru, to kada ka ɗauka ita cakuɗuwar ce ta jawo abin. Akwai ƙaddara ta Ubangiji, akan iya a samu gaurayar kuma a fita lafiya in Allah subhanahu wata'ala ya so. Kuma yakan iya saukarwa da mutum cutar ba tare da ya gauraye da mai ita ba. Shi.
Yasa a wata ruwa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman a'da al-awwal, da ya ce la tayar la adwa, sai wani yake cewa Rasulullahi, mutum yana da raƙuman su lafiyayyu, in ya zo ya haɗa su da masu ƙazuwa sai su ɗauka. Sai Annabi ya ce faman a'da al-awwal, to na farkon da ya fara ƙazuwa a cikin raƙum shi ko goma ya ɗauka. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yakan kaddara samuwar abubuwa a dalilan faruwar wasu sababba, amma wannan dai aikin nashi ne, ba za a jingina wa shi sababin ba. Saboda haka yana yi wa abin ya faru, yana iya wa kuma ya ƙi faruwa. To haka musulunci da ya zo sai ƙoƙarin ya koge wannan ƙudurin daga cikin zukata na jingina ayyukan Allah zuwa ga wani. Amma wannan ba shi yake nuna cewa kada ka riƙe sababi ba, kada ka riƙe sabab ɗin, ka guji inda wato cutar takan faru, kada ka shiga. Shi yasa ko a gurin ko a cikin annoba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana cikin garin kakka fita, in kuma kana waje kakka shiga. In kana waje kakka shiga, in kana ciki kakka fita. Kakka fita ka kai ta wani gurin da babu ita, kada kuma ka shigo ka ɗauka idan kai baka da ita. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da riko da sababi, amma yana da kyau a riƙa jin cewa wani abu ne daga Allah. Kada a riƙa ɗaukan cewa in na guje to wannan shine ya kuɓutar da ni, in na shiga na ɗauka kawai shigar ce ta sa na ɗauka. Kada a kawo wannan. Amma gujewa abin da za ka cutu, wani abu ne da shari'a ta zo da shi. Shi yasa lokacin da wani kuturu ya zo yana sallama da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya zo ya yi mubaya'a da shi. An san mubaya'a, Annabi yakan shimfiɗa hannunsa, mai son ya yi mubaya'a da shi ya ɗora hannunsa akan nasa. Saboda haka ya aika yana sallama ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mubaya'a. Aka gaya masa cewa akwai wani kuturu ya zo ya maka mubaya'a. Annabi ya ce aje a gaya masa mun masa mubaya'a. To kaga wannan duk yana nuna riko da sababi babu laifi, amma a guji ɗaukan cewa wannan shi ke sa a kamu da cuta ko a tsere mata. Allah na iya jarrabar mutum ko bai yi wannan ba, kuma yana iya shiga ya fita lafiya. Wannan duk aikin Allah ne. Wannan shine ma'anar la adwa. Wala tiyara, babu canfi. Canfi kamar yadda muka faɗa, canfi da tsuntsu da kuma sauran abubuwan da ake canfi da su. Canfi shirka ce, domin shi ma jingina wani abu ne zuwa ga wani Allah, jingina samu da rashi ko nasara da rashin nasara zuwa ga wani Allah, wannan shirka ce. Shi yasa ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Al-Mu'jam al-Kabir na Tabarani, hadisin Abdullah ibn Amr, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man raddathu at-tiyaratu an hajatihi faqad ashrak. Man raddathu at-tiyaratu an hajatihi faqad ashrak. Wanda duk canfi ya hana shi yin buƙatarsa, ya canfi ya hana shi yin buƙatarsa, to wanda ya yi shirka. To ya fito da niyyar tafiya ko ya fito da niyyar wani kasuwanci, wani ciniki, kawai sai ya yi canfi, ya canfe cinikin ko ya canfe tafiyar saboda wani abu da ya ci karo da shi, sai ya fasa. Annabi ya ce to ya yi shirka, saboda anan yana kaddara cewa samun nasararsa tana tattare da wannan abun, ko kuma gujewa nasarar abin nan, gujewa tsautsayinsa yana tattare da gujewa wannan abu. Wannan jingina aikin Allah ne zuwa ga wani Allah. Saboda haka jingina aikin Allah zuwa ga wani Allah wannan shirka ce, shirka ce. Shi yasa Annabi ce faqad ashrak. A Musnad Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa at-tiyaratu shirkun, wato canfi shirka ce. Haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun tabbatar da wato gujewa abin da ya shafi canfi, kamar yadda ya zo a cikin at-Tamhid na Ibn Abdul Barr, hadisin ko ruwayar Ziyad ibn Abi Maryam, yake cewa wata rana Sa'ad ibn Abi Waqqas ya fita zai yi tafiya, lokacin yana wato gwamna a Kufa. Ya fito zai yi tafiya, sai ga wasu bareyi sun yi inda yake.
Yayin da suka kusa da shi, sai kuma suka fita suka juya a guje. To sai shi wannan Ziyad ibn Abi Maryam, a bisa yadda suka saba, in sun ga haka to alamar tafiyar babu nasara, don haka sai a koma. Da ya ga bareyi sun taho sun kuma juya a guje sun ba su baya, sai ya ce da shi: "Irji ayyuhal amir, ya kai shugaba gida, ma'ana tafiyar nan tamu da alama ba za a yi nasara ba." Sai shi Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce: "Akhbirni, ina tambayar ka, ka bani labari, min ayyiha tatayyarta, daga wani ɓangare na wannan bareyin kai camfin da kai? Amin quruniha hina aqbalat am min azbari aznabiha hina adbarat? Kai camfi da ƙahohunan ta ne lokacin da ta taho ta nufo mu, ko ko da jelarta kai camfi lokacin da ta ba mu baya? Menene, wanne ne camfin? Lokacin da ta taho ƙahon ne ya zawo ka ce mu koma, ko ko jelar ce? Ka gaya mun." Sannan Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ce: "Inna at-tiyarata la shu'batun min ash-shirk." Camfi wani yanki ne na shirka, wani ɓangare ne na shirka. Abu Dawud ya ruwaito da sanadi Hasan daga Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala an. A wannan ruwaya abin da za ta nuna mana shine duk wani abin da zai sa ka camfe wani abu na rayuwarka, to ka guje ma wannan abu, ka bar wannan abu, kada ka yi mu'amala da abin inda har zai riƙa sa ka kana camfi. A wannan ruwaya cikin Sunan Abi Dawud, ruwaya ce wanda take da isnadi hasan. Wani mutum ya zo ya ce: "Ya Rasulullah, inna kunna fi darin kathirin fiha adaduna wa kathirun fiha amwaluna." Yana gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa suna zaune a gidansu inda dukiyarsu da yawa, adadinsu da yawa. Fatahawwalna ila darin ukhra, sai muka sake gida, muka koma wani sabon gida. Faqalla fiha adaduna, sai muka riƙa raguwa kuma. Yau wannan rashin lafiya sai a ce ya mutu, gobe wannan rashin, sai adadin mu ya riƙa raguwa. Wa qallat fiha amwaluna, dabbobin mu ma suka fara mutuwa, dukiyar mu shi na nufin dabbobin su, su ma suka riƙa mutuwa. To kaga a nan yana so ya canfe gidan, cewa da ga gidan da suke zaune lafiya, komai nasu zanzan, amma sun sake gida kuma sai matsaloli suke shigowa, ga shi ta mace-mace, ga kuma dabbobin su ma na mutuwa. To sai annabi ya ce: "Zaruha zamima, ku bar wannan gidan, abin zargi ce." A nan abin da malamai suke cewa, kamar Al-Khattabi a cikin sharhinsa ya ce yana yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su bar wannan gida, su sake wani gidan daban, saboda abin da ya riga ya ɗarsu a cikin zuciyarsu cewa abin nan da ya same su na raguwar adadinsu da raguwar dukiyoyinsu ya same su ne saboda wannan gidan da zaman gidan da suka yi. Don haka idan suka bar gidan, to wannan abin da suke ji sai ya rabu da zuciyarsu. Wannan shubhar da take tare da su sai ta rabu da cikin ransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su da su haka dan kar su ɗauka su zauna koyaushe wani abu ya same su sai su danganta shi da gidan. A nan inda za su tashi su sake gida, sai tinkiyarsu ta rasu ko ragonsu, kaga kuma za su kuma cewa gidan ba ne. In ba haka ba to kaga ba inda za su zauna kenan. Daga nan za su fahimci cewa ashe ba gida ne yasa suke mutuwa ba. Amma in suka zauna aka ce ku ci gaba da zama, mutuwa ba za a daina ta ba. Sau haka wata rana wani zai mutu, abin zai ƙara dawowa zuciyarsu cewa ka gani mun je mun faɗi matsalar nan amma ba aka ce mu zauna. To amma in suka sake wani gida abin ya ci gaba, kaga ne za su ta yawo ne kuma. To shi yasa annabi ya ce zaruha fa innaha zamima. Wannan maganar Khattabi, Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid ya faɗi kwatankwacinta. A cikin Kitabul Mujalasa na Ad-Dinawari, Kitabul Mujalasa da Jawahir al-Ilm na Ad-Dinawari, ya rawaito daga Ikrima Maulan Abdullahi dan Abbas yake cewa muna zaune tare da Abdullahi dan Umar da Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu, sai wani hankaka ya wuce ta sama yana ta kuka. Sai wani mutum a zaune a gurin sai cewa yayi khairun khairun, wato wannan kukan hankakar alama ta cewa akwai wani alheri na nan tafi. Sai Ibnu Abbas ya ce da shi la khaira wala sharra, ba wani alheri ba wani sharri, ma'ana kakka danganta wani abu na alheri da wannan hankakar kamar da ba za ka danganta wani sharri da shi ba. Hankaka ne ya wuce yana kuka, ba musan me koro shi ba, me ya same shi yake kuka. Haka kawai ka danganta sharri ko alheri, inda abin zai faru wani abu mai kyau sai a ɗauka cewa eh lalle kukan hankaka yana nuna cewa akwai wani alheri. Saboda haka sahabbai sun kasance ba sa barin irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa asdaqu hal fa'lu, wato in akwai wani abin da yake na camfi mai kyau to shine kyakkyawan fata, shine asdaqul fa'al, asdaqu tiyara shine alfa'al, kai kyakkyawan fata. Aka tambaye annabi sallallahu alaihi wasallam menene alfa'lu, menene alfa'al? Annabi ya ce alkalimatul hasana yasma'uha ar-rajul, kyakkyawar kalma da mutum zai ci. Wato ya fito da niyyar zai yi wani abu sai ya ji wasu daɗaɗan kalmomi waɗanda suke dangantaka da wannan abin da ya fito yi, to wannan sai ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan abin da zai yi, ya sa kyakkyawan fata cewa Allah subhanahu wataala zai ba shi nasara. Amma wannan ko ba zai sa shi dan ya ji wani abu wanda ba wannan ba ya fasa. Sannan bai fito ya riƙa kasa kunnensa ba nan da can, ko ya ji wata kalma wanda za ta dace da abin da ya fito saboda ya yi. Wannan shine bambancin tsiyara. Su masu camfi sukan nufi abin da za su yi camfin saboda shi, sannan kuma idan ya zo da shi abin a baibai to sukan fasa abin da suka yi niyya. Amma shi mai alfa'al ba shi da baya alakanta aikata abin ko fasawa da abin da zai ji, illa iyaka dai kawai zai ƙara masa wani kyakkyawan fata tsakaninsa da Allah. Wannan shine bambancin su. Ibn Battal a cikin sharhinsa da Al-Khattabi a cikin Ma'alimus Sunan na cewa bambanci tsakanin alfa'al wa tihra, anna alfa'al innama huwa min tariqi husni dhann billah. Shi kyakkyawan fata yana samuwa ta hanyar kyautata zato ga Allah. Wa tiyaratu innama hiya min tariqi al-ittikali ala shay'in siwa. Amma canfi yana faruwa ne ta hanyar dogaro akan wani abu ba Allah ba. To tanan suka sha bambanci. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa Miftahu Daris Sa'ada wa Manshurul Ilmi wal Irada, a ciki ya faɗi fuskoki daban-daban tsakanin rabewa tsakanin alfa'al da kuma at-tiyara. Aka koma littafin za a gani. Saboda haka idan har akwai wani abu da za a kirawo shi tiyara mai kyau, canfi mai kyau, to shine alfa'al, kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wata'ala da kyakkyawan fata saboda wani abu da aka ji mai daɗin sauraro. Imam Ahmad da Tirmidhi sun ruwaito hadisi daga Habis radiyallahu ta'ala anhu, yace Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa al-ainu haqqun wa asdaqu at-tiyarati al-fa'al. Al-ainu haqqun wa asdaqu at-tiyara al-fa'al. Yace abin nan kambun baka gaskiya ne, mafi gaskatar canfi shine alfa'al, kyakkyawan fata. Shi yasa anan yace wa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhu al-fa'al, kyakkyawan fata yana bawa annabi sallallahu alaihi wasallam sha'awa. Sai ya kawo cewa kama kana fi safaril hijrati falaqiyahum rajulun, kamar yadda yake a tafiyarsu ta hijira sun haɗu da wani mutum. Faƙala, sai annabi ya tambaye shi masmuk, mai sunanka? Ƙala Buraida, shi ne Buraidatul Aslami. Wannan hadisi kamar da kuka gani da bai faɗi wanda ya ruwaito shi a nan ba, Ibnu Adi ya kawo shi a cikin Kitabul Kamil. Haka nan Abu Shaykh ya kawo ta a cikin Kitabu Akhlaqin Nabi sallallahu alaihi wasallama daga Buraida ibn al-Husayb. Hakanan Ibn Abdul Barr shi ma ya kawo shi a Kitabu Tamhid, akwai shi a cikin littafin Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr, Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barr, akwai shi a cikin At-Tamhid da Ibn Abdul Barr. Hadisin lafazin sa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yatatayyar, Annabi baya canfi, walakin yatafa'al, amma yana kyakkyawan fata. Farakiba Buraida fi 70 rakiban, fi 70 rakiban min ahli baitihi min Bani Sahm. Buraida sai ya fito da shi da wasu mahaya su 70 daga kabilar Banu Sahm. Yake cewa fatalaqqa an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama laylan, ya fito sai suka haɗu da Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin dare. To Annabi ya fito hijira, su kuma suka haɗu da shi da daddare. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man anta, kai kuma wane ne? Sai ya ce Buraida. Faltafata ila Abi Bakr, sai ya waiwaya, manzo sai ya waiwaya ya kalli Abubakar sai ya ce barada amruna wa saluh, al'amarinmu ya sanyaya kuma ya kyautatu. Sannan sai ya sake tambaye shi min man, daga wace kabila? Qala min Aslam, daga kabilar Aslam. Sai Annabi ya dubi Abubakar ya ce salimna, mun kuɓuta. Qala mimman, daga kuma wa, daga wanne kabilar, wane far'i na kabilar? Sai ya ce min Bani Saham, daga Banu Saham. Saham shine kaso. Ce kharaja sahmuka ya Ababakar, rabanka ya fito. To wannan hadisi ne dhaifun jiddan. Hadisi ne mai rauni, yana da rauni ƙwarai da gaske. Illarsa shine mai ruwayarsa Aus ibn Abdullah ibn Buraida, rawi ne wanda malamai suka raunana shi sosai, munkarul hadith, hadisi yana da rauni sosai. Aka duba bayanul wahm wal iham na Ibn al-Qattan, saboda abin nan ya kawo shi Al-Haqq al-Ishbili ya kawo shi a cikin kitab al-Ahkam al-Wusta, bai yi magana a kansa ba, amma Ibn al-Qattan da ya zo ya bayyana wasu kurakurai da suke cikin littafin ya yi magana akan rauninsa. Sheikh Nasiruddin Al-Albani a cikin silsilar sahiha a waje biyu ya yi magana akan wannan hadisi, hadisi na 4112 da hadisi 5450. Hadisi ne mai rauni sosai da gaske. Amma akwai hadisai waɗanda suka zo waɗanda suke tabbatar da cewa mutum yana da kyau ya yi wa Allah kyakkyawan fata, musamman in ya ga wasu abubuwa da su ƙara masa ƙarfin gwiwa. An san akwai hadisin da yake cikin sahihai, hadisin Miswar ibn Makhrama na sulhul Hudaybiyah, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je umara da sahabbansa, Qurayshawa suka hana shi shiga Makka. Abu ya kai har za a kaure da yaƙi, da ƙarshe dai aka ce a zauna a yi sulhu. To lokacin da aka zo zaman sulhu, an turo wani wanda yake da ɗan wuya sha'ani, daga baya kuma sai aka turo Suhail ibn Amr. Lokacin da Suhail ibn Amr ya taho, Annabi ya ganshi sai ya ce laqad sahula lakum min amrikum, laqad sahula lakum min amrikum, al'amarinku yanzu ya sauƙaƙa. Kun ga yayi kyakkyawan fata daga kalmar Suhail. Suhail, sahula, sahala, sahlan, Suhail. Saboda haka ya wato wannan sunan da yake ɗauke da shi sai ya bashi a zuciyarsa cewa al'amarin zai zo da sauƙi. Saboda haka wannan ba a sa shi cikin wato camfi ko kaɗan, ba a sa cikin camfi ko kaɗan, kamar yadda Imam Al-Baji yake faɗa cewa wala yajri hadha majra at-tiyara.
Wannan ba a sa shi cikin camfi. Li'anna al-fa'la innama huwa listihsan ismin yatadammanu najahan aw masarra. Shi alfa'al shine ka ji suna, sunan ya maka daɗi saboda ya ƙunshi wata nasara ko ya ƙunshi wani abin farin ciki, aw tashilan ko ya ƙunshi wani abin sauƙi. Fatatibu nafsu lidhalika wa yaqwa al'azmu, sai zuciya ta yi ƙarfi, ta daɗi, ta ji daɗi da wannan, kuma ƙudurin mutum ya yi ƙarfafa alama qad azama alaihi, akan abin da ya ƙudurta. Wa inna ma zalika fi ma yufja'u min al-kalam duna ma yatarqabu sama'u. Albaji yake cewa wannan abin da mutum zai wato zai zo masa kwatsam, ba abin da zai sa tsammanin ganin shi ba ko sauraron sa, wato ba shi zai nemi ya ji ba. Kada ka ji an faɗi haka, in ka fito ka kasa kunne ka ji, ka riƙa jin saututtukan jama'a dan ka ji magana mai daɗi, ka ce to abinka zai yi kyau. A'a, wani abu ne kwatsam haka sai ya faɗo. Wa yaqdumu min ajlihi ala ma fa'al aw yarji'u min ajlihi an amr. Ce ba wani abu ba ne wanda zai sa mutum dan wannan abin yayi abin da yayi niyya ko ya fasa abin da ya fasa yayi niyya. لأن ذلك من الاستسقام بالأزلام. Domin in mutum ya ce ta haka zai yi abu ko ya bari, to ya koma kamar yadda Larabawa suke yin ƙuri'a da kibau in za su yi tafiya ko za a tafi yaƙi ko zai fita wani yaƙi ko kasuwanci ko wacce irin buƙata ce za ta fitar da shi, sai je ya sa kibau guda biyu, guda uku a cikin abin nan, a cikin abin nan kwarinsu, a cikin abin nan, a cikin kwari. To sai ya girgi, ɗaya ya rubuta A, ɗaya ya rubuta a'a, ɗaya na'am, ɗaya la, ɗaya kuma ba komai. To sai kakkaɗa, ya kakkaɗa, ya kakkaɗa, sai ya zubar. Wadda ta fara faɗowa, idan la ce sai ya fasa, in na'am ce sai ya ci gaba, in kuma wadda ba komai to sai ya sake kaɗawa. To Allah ya hana wannan, wala an tastaqsimu bil azlam. Akwai hadisi a cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Abdullahi ibn Buraida daga babansa, yake cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana la yatatayyaru min shay. Annabi baya camfi da wani abu. Wa kana idza ba'atha 'amilan sa'ala an ismihi. In annabi zai aika wani, zai aiki wani daga cikin ma'aikata, zai aike shi ya masa wani aiki, sai ya tambayi sunansa. Fa idza ajabahu ismuhu fariha bih. In ya ji sunansa mai daɗi ne, to sai farin ciki. Yana kirawo shi, zo zan saka wani aiki, ya sunanka? Sai ce Mubarak. To kaga aiki zai albarka, sai ya ji daɗi. Amma ya sunanka? Ce Saddam. To kaga kundin bala kenan. Ce kai, wannan zai kundin bala. To saboda haka sunan yana sa annabi ya yi farin ciki. Wa ru'iya bishru zalika fi wajhi, sai a ga alamar farin ciki a fuskarsa. Wa in kariha ismuhu, idan kuma sunan nashi bai masa daɗi ba, ru'ya zalika, ru'ya karahiyatu zalika fi wajhi, sai a ga alamar annabi bai ji daɗi ba. Za ka ga a nan ba a ce zai fasa ba, saboda bai danganta samun nasarar da wannan ba, amma dai fuskarsa dai ba za ga alamar murna ba. Haka nan idza dakhala qaryatan sa'ala an ismiha, in ya shiga gari sai ce ya sunan garin nan. Wa in a'jabahu ismuha fariha, idan sunan garin ya bashi sha'awa sai kaga alamar farin ciki. Wa ru'ya bishru zalika fi wajhi, a ga farin cikin a fuskarsa. Wa in kariha ismuha, idan kuma sunan bai masa daɗi ba, ru'ya al-karahiyatu fi wajhihi, haka nan za a ga alamar rashin jin daɗin abin a fuskarsa. To kaga wannan duk yana daga cikin alfa'al da kyakkyawan abu. Da karbun wa bala.
Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala a cikin sharhin Sahih Muslim yana cewa wa inna ma ahabba al-fa'al li'anna al-insana idha amala fa'idata Allah ta'ala wa fadlahu عند سبب قوي أو ضعيف فهو على خير في الحال. Abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake son kyakkyawan fata, domin duk mutumin da ya fatan samun wani amfani daga Allah ko falalarsa saboda wani sababi mai ƙarfi ko mai rauni, to kaga dai yana cikin wani yanayi mai daɗi. Wa in ghalita fi jihati ar-raja'i farraja'u lahu khair. Ko da yayi kuskure a fatan nan da ya sa, fatan da ya fi masa alkhairi akan ya muna na zato. Wa amma idza qata'a raja'ahu wa amalahu min Allah ta'ala fa inna dhalika sharrun lah. Amma in ya cire tsammani daga Allah subhanahu wata'ala, to kaga wannan sharri ne a gare shi. Ya cire tsammanin samun abin da yake fata daga Allah, babu shakka wannan ba alheri ba ne. Sai Nawawi ya ci gaba da cewa wa min amsalit tafa'ul an yakuna lahu maridun. Ce yana daga cikin hanyoyin kyakkyawan fata mutum ya zanto yana da mara lafiya. Fa yatafa'alu bima yasma, sai ya kyakkyawan fata da abin da zai ji yayin da zai ji wani yana ya salim. Kun san kalmar salim tana nufin lafiya, lafiyayye. Sai ya ji wani yana kiran wani sunan shi Salim, sai wani ya ƙara sa masa fata kyakkyawa cewa wannan ma mara lafiya zai tashi. Ko yana ko mai neman wata buƙata ne, yana cikin neman wata buƙata sai ya ji ana kiran wani ana ya Wajid. Wajid sunaye ne na daga cikin sunayen Larabawa. Wajid shine wanda ya samu, yana ce ya Wajid, sai ya sa ran cewa to yana fatan shi ma abin da yake so zai samu. Shi wannan shi yasa Ibn Sirin, Muhammad Ibn Sirin, kamar yadda ke cikin Tamhid na Ibn Abdul Barr, yake cewa kanu yastahibbuna al-fa'la wa yakrahuna at-tiyara. Yana nufin sahabbai, shi tabi'i ne, don haka in tabi'i ya ce kanu kaza wa kaza yana nufin sahabbai malamansa wanda ya tashi a gabansu. Ce sun kasance suna son kyakkyawan fata amma kuma ba sa son canfi. Qala fa qultu li Ibn Aun ya Aba Aun mal fa'al. Sai shi mai ruwa yake tambaye Ibn Aun, Abdullahi ibn Aun, cewa menene alfa'lu? Sai ya ce an takuna baghiyan fatasma'u ya Wajid, aw takuna maridan fatasma'u ya Salim. Kana nema sai ka ji kalmar ya Wajid, ko kana mara lafiya sai ya ji kalmar ya Salim. To wannan ka sa rai a irin haka, to wannan yana daga cikin kyakkyawan fata. A Larabawa saboda tsananin tsoronsu da attiyara, camfi, yasa suke canza sunayen abubuwa, canza sunan abu daga mara kyau zuwa mai kyau. Kamar wanda kunama ta harba sunan shi Ladik, ko maciji ya sare shi sunan shi Ladik, to amma ba za su kira shi Ladik ba sai su ce Salim, saboda suna fatan wannan harbi ko sara da aka yi masa ya warke, saboda haka sai su ce masa Salim maimakon Ladik. Mafaza, mafaza tana nufin sahara. To amma kalmar mafaza ai kaga akwai alamar mutum zai ƙetare ta cikin aminci, ya ƙetare wannan sahara cikin aminci. Maimakon su kira ta abin nan alƙafar ko as-sahara, sai su kira ta mafaza, domin wanda zai shiga yana sa ran cewa ya ƙetare ta lafiya. Haka nan makaho, maimakon su masa su kira shi da al'ama sai su ce ya Abal Basir. Albasir mai ido mai gani, sai su kira shi ya Abal Basir, duk dai gudun kada wani abu na camfi ya shigo. Mu duba hadisin da ya kawo mana na yana cikin Sahih Muslim, hadisin gaba ya ce cewa ƙara sallallahu alaihi wasallam, hadisin Anas ne, yana cikin Sahih Muslim, ra'aitu fi manami ka anni fi ɗari Uqba ibn Rafi. Annabi ya ce yayi mafarki ya gan shi kamar yana zaune a gidan wani sahabinsa Uqba ibn Rafi. Wannan sahabi ne da ba a ambace shi ba sai a cikin wannan ruwayar, kuma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Aka sahabban Annabi suna da yawa, ba dole ne kowa mu san su ba. A lokacin da aka fita yaƙin Tabuka, yadda binnan Ka'ab ibn Malik yake ba da labari, Mutanen da suka fita daga Madina yaƙin Tabuka, ke cewa la yuhsihum diwan, ce rijista ma ba ta ɗauke su ba, don wajen mutum 30,000, sahabbai 30,000 wanda na iya cikin Madina da suke zaune, banda sauran garuruwa da iya cikin ƙwaryar Madina. To annabi yake cewa na yi mafarki kamar gani a gidan Uqba ibn Amir, Uqba ibn Rafi, wa utina bi min Rutab ibn Tab, ko kace ibn Taba bil fath ko ibn Tabin bil tanwin. Bil fath ka duba asalin kalmar daga Taba ne, bil tanwin kuma ka mai da shi suna Ibn Tab. Ibn Tab tamr wani nau'i ne na dabino a Madina da ya shahara, ake jingina shi zuwa ga wani mutum, ila shi ya shahara da kawo irin dabinan ko da noma irin dabinan, kamar ka ce shinkafa Dangote ko wani abu irin ka za ka jingina abin zuwa ga wani wanda ya shahara da abin. To saka dabinan sa dabino ne mai daɗi, an san shi, ana mu'amala da shi a Madina. To sai ce muna na yi mafarki ga mu a gidan dar Uqba ibn Rafi, kuma an kawo mana dabinan Ibn Tab. Yace fa awwaltuha, sai na fassara wannan mafarkin, ar-rif'ata lana fi dunya, cewa wannan mafarkin yana nuna za mu samu ɗaukaka a duniya. Kaga daga ina ya ɗauki kalmar rifa'a? Daga Rafi, Uqba ibn Rafi. Daga kalmar, daga sunansa Rafi ya fassara ɗaukaka da wannan mafarki. Sannan kuma wal aqibata lana fil akhirah, da kyakkyawan ƙarshe. Ina ya samu wannan? Daga Uqba. Wal aqibatu littaqwa wal aqibatu lil muttaqin. Sannan wa anna dinana qattab, kuma addinin mu zai yi kyau. Daga me? Daga Ibn Tab, Rutab Ibn Tab. To shine suka ce wannan nuna daga cikin usulin fassarar mafarki shine duba kalmomi ko sunayen da suka zo a cikin mafarki, a bai da ma'anar fassararsa zuwa ga waɗannan sunaye ko waɗannan abubuwa. To kaga anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kyakkyawan fata daga sunayen wasu abubuwa da suka shigo cikin mafarkinsa, Uqba ibn Rafi da kuma Rutab ibn Tab. Sai ya kawo hadisin Muawiyah ibn Hakam as-Sulami, wanda ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A cikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tambaye Annabi akan bokanci, ya tambaye shi akan camfi, wanda naga ana ce mun lokaci yayi, sai dai mu haƙura, in yaso in muka dawo karatun gaba sai mu kammala wannan, sannan sai mu shiga babi na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, abinda muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.